لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه والتابعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, yan uwa musulmai, yau khutbar mu tana bayani game da wajabcin hidda zakka ga wanda Allah madaukakin sarki ya bashi dukiyar hidda zakka. Ba da zakka da cire zakka a cikin dukiya ga wanda ya mallaki abin da ake hudda ma zakka, wannan rukuni ne daga cikin rukunan addinin Musulunci. Imanin mutum ba zai inganta ba, musuluncin mutum ba zai tabbata ba, sai in ka yi imani da cewa a cikin addinin Musulunci akwai rukunin zakka. Dole ka yadda da wannan, ka gaskata shi, ka yi imani da shi. A cikin ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani mai girma, Allah ya bayanin farillar zakka. Daga cikin ayoyin akwai inda Allah yake cewa: "Wa aqimus salata wa atuz zaka warka'u ma'ar raki'in." Ku tsayar da sallah, ku bayar da zakka, kuma ku yi sallah tare da musulmai a lokacin da suke sallah. Wannan ayar sai ta nuna cewa bayar da zakka yana daga cikin rukunan addinin Musulunci, kuma bayar da zakka farilla ce ta dole akan duk mutumin da Allah ya bashi arzikin da ke hudda zakka. A ɗaya ayar kuma Allah cewa yake: "Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zaka wa dhalika dinul qayyima." Allah ya ce su mutane ba yi musu umarni da wani abu ba face su yi imani da Allah shi kadai, su tsalkake addini ga Allah, su karkata su bar ƙarya su nihi gaskiya, kuma su tsayar da sallah, kuma su bayar da zakka. Wannan kuma shine tsayayyen addini miƙaƙƙe wanda yake tabbatacce a wajen Allah. Wannan ayar sai ta tabbatar da cewa bayar da zakka yana daga cikin addinin Musulunci. Duk wanda ya mallaki dukiya wadda ta kai hudda zakka ya ƙi cire zakkarta, to wannan addinin shi bai tsayu ba, addinin shi karkatacce ne, imanin shi nakasashe ne. Allah yana faɗa game da mushrikai a cikin Suratu Tauba, yayin da yake nan ga ƙididdiga rukunai da sharuɗa wanda idan sun cika su, sun yi imani da su, sun yadda da su, a lokacin suka zama musulmai. Sai Allah ya ce sharaɗi na farko, fa in tabu, idan sun tuba sun bar shirkarsu da kahircinsu, wa aqamus salata, kuma suka tsayar da sallah guda biyar da ake yi, wa atau zaka, kuma suka ba da zakka, to fa ikhwanukum fid din, a lokacin ne suke zama ƴan uwanku a addini. Duk mutumin da yake so ya zama ɗan uwa ga musulmai, to sai ya tsayu da waɗannan ababe. Na ɗaya, sai ya tuba ya bar shirka ya tsaye da tauhidi. Na biyu, sai ya tsayar da sallah kamar yadda Allah ya umarni. Na uku, sai ya yi imani da zakka, ya gaskata ta, ya yadda da ita. Idan kuma Allah ya bashi abin da zai hudda zakkar, wajibi ne, farilla ne, dole ne, tilas a kan shi ya bayar da wannan zakka ɗin. Waɗannan ayoyi da makamantansu da ke cikin Ƙur'ani sun tabbatar da wajabcin zakka da farillancin bayar da ita, da kuma nuna cewa duk mutumin da bai hudda zakka, to wannan mutumin fasiki ne, fajiri ne. Wannan mutumin ya yi tawaye ga dokokin Allah Maɗaukakin sarki, ya saba ma umarnin Annabi alaihi salatu wassalam, kuma ya taka dokokin da Musulunci ya shinhiɗa mishi. Hana zakka babban zunubi ne mai muni, wanda tasirin shi da munin shi wani lokaci ba yana tsayawa kaɗai ga wanda bai ba da zakkar ba ne. A cikin al'umma idan an samu wanda bai ba da zakka, tasirin rishin ba da zakkan nan baya tsayawa a kan shi shi kaɗai. Bala'i ne yake tsokanowa, musiba ce yake janyo ma al'umma gaba ɗaya. Saboda ya tabbata hadisi ingantacce wanda al-Imam at-Tabarani rahmatullahi alai ya rawaito a cikin Al-Kabir daga Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi ya ce: "Khamsun bi khamsin." Idan mutane sun yi ababe guda biyar, to Allah zai jarrabe su da ababe guda biyar. Daga ciki Annabi alaihi salatu wassalam ya ce Duk lokacin da mutane suka hana zakka, suka ƙi cire ta, suka ƙi bayar da ita, to sai Allah ya jarrabi al'umma da rishin ruwa. Sai Allah ya hana ruwan sama, ya jarrabi mutane da hori, wanda wannan zai gadar da talauci ya sauka cikin al'umma, yunwa ta bayyana a cikin al'umma, sanadiyar mutane ba su ba da zakka. Da haka duk mutumin da baya ba da zakka yana jawo ma mutane musiba ne. Bala'in da yake abkuwa a cikin al'umma na rishin saukar ruwa, wanda bai ba da zakka yana ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da gudunmuwar samuwar haka. Sannan duk wanda bai ba da zakka ya san da cewa ba za ka hana haƙƙin Allah ba da haƙƙin talakawa, kuma Allah ya barka ka zauna lahiya. Da haka duk mutumin da yake hana zakka ba zai gushe ba a cikin rayuwar shi, za a ta ganin musibu daban-daban, jaraba kala-kala, tashi hankali iri-iri, ko a gangar jikin shi da lahiyar shi, ko a cikin 'ya'yan shi da dangin shi, ko kuma ma a cikin dukiyar. Don saboda wanda duk ya hana zakka to ya taka dokar Allah Maɗaukakin sarki, kuma ya ci haƙƙin talakawa da miskinai, wanda haƙƙi ne da Allah ya saka a dukiyarka. Haka idan mutum ya zo daidai lokacin da zai mutu, so da yawa wanda bai ba da zakka bai mutuwar ƙwarai, kuma bai ƙarshen ƙwarai. Kuma duk lokacin da mala'iku suka halarto karɓar ran shi, sai mala'iku sun walaƙaita shi, sai sun ƙasƙantar da shi, sai sun tsananta mai a wajen cirar rai. Ba za su tausaya mai ba saboda bai tausaya ma al'umma ba. Ba za su yi jinƙan shi ba da rahamar shi, saboda shi ma bai yi tausayi da jinƙai da rahamar miskinai ba da talakawan da Allah ya ce a ba zakka. Shi yasa Allah ya kira mu cikin Qur'ani ya ce, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Kowa ya cire haƙƙin da Allah ya saka a dukiyar shi, ya ciyar, ya bayar da shi, ya sauke kamin mutuwa ta zo ma ɗayanku. Allah ya ce a lokacin da mutuwa ta zo ma ɗayanku, in baya ba da zakka, baya ciyar da dukiyar da aka wajabta mai ya ciyar, a lokacin zaka ji mutum yana raki, yana cewa, ya Allah, ka jinkirtar min da raina, Allah a bani dama in zauna a duniya, zan gyara ɓannar da na yi, fa asaddaqa wa akun minas salihina, zan rinka sadaka, zan rinka ba da zakka, kuma zan ma kasance cikin mutanen kirki salihai. Allah ya ce, walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah ba zai taba jinkirtar da wani rai ba bayan lokacin mutuwar ran yayi. Da haka tun da lumfashinka da ranka da lahiyarka, ka cire haƙƙin Allah ka zauna lahiya, ka ba da zakka, hankalinka ya kwanta. Idan ba haka ba, idan ka zo mutuwa kana da matsala. Mala'iku za su tsaurara ma, za su kausasa ma, a cikin tsanani ake hizge ranka, kana sabbatu da kuma nuna cewa ka yi mummunan ƙarshe. Idan aka zo hilin tashin kiyama, wayanda ba su ba da zakka Allah bai barin su haka nan. Ya zo a hadisin da Imam Muslim ya rawaito, wanda Annabi alaihi salatu wassalam yake bayani a ciki cewa a hilin tashin kiyama, kamin a hukunta mutum ya je huta ko aljanna, a hilin ba a gama hisabi ba, tun a nan waɗanda ba su ba da zakka tun a nan za a hare musu azaba. Duk wanda ya mallaki dukiya wadda ya taskance ya ƙi ba da zakka, sai a narke wannan dukiyar, sai a maida ta magogin ƙarhe wanda za a zazawa ta, za a zazawa shi a rinka gugar mutum da wannan ƙarhen mai zahi tun a hilin tashin kiyama. Irin yadda ka san mai wanki da guga yake gugar tuha, haka za a rinka narkar da dukiyar waɗanda ba su ba da zakka, ana musu lalas, ana musu guga. Kuma a tsawon hilin tashin kiyama, wanda Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa tsawon hilin tashin kiyama lokacin da za a ɗauka 50,000 sana, shekara 50,000. Haka mutum zai yi a hilin tashin kiyama, shekaru ɗaya ɗaya sai shekara 50,000 ana maka wannan azabar kamin ma a yi ma hisabi a kai ka huta ko aljanna. Haka idan mutum raƙumma ne gare shi, wanda a ka'idar musulunci duk wanda ya mallaki raƙumi biyar zakka ta fara hawanka. To in ka ƙi hudda zakkar a waɗannan shekaru 50,000 da za a yi a hilin tashin kiyama, To Allah zai saka raƙumman ka su rinƙa ma azaba. Za a barka da su cikin hili, za su rinka take ka, suna gudu saman ka, in sun huce su dawo, sun huce su dawo, sun huce su dawo. Irin wannan halin mutum za ka rayu a ciki kamin a yi maka hisabi a kora ka zuwa wuta. Idan kuma shanu ne da awaki da tumaki ke ga mutum, in ya kai ya hudda zakka bai bayar ba, dama a ka'idar musulunci idan shanu ne, duk wanda ya mallaki shanu guda 30 to zakka ta haushi. In ƙananan dabbobi ne, akuye da tumaki, duk wanda ya mallaki guda 40 zakka ta haushi. To in baka hudda zakkar ba, da su za a yi ma azaba a hilin tashin kiyama, wanda za su rinka biyowa saman ka suna taka ka suna hucewa. Idan ka miƙe, bijimin san ka mai ƙahonin nan shi zai rinka bugun ka da ƙahon shi, ya rinka tune ka haka da raguna, sai sun kai ka ƙasa. Kuma in sun kai ka ƙasa ba za su barka ba, haka za su ci gaba da take ka suna zuwa suna dawowa. Haka mutum za ka ɗauki tsawon lokaci na tsawon shekara 50,000 a hilin tashin kiyama saboda baka bayar da zakka ba. Wanda wannan magana ce sahihiya da ke cikin Sahihu Muslim daga Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan yana jan hankalin musulmi cewa wajibi ne akan ka idan ka mallaki zakka ka bayar da ita. Ka daina taskance dukiya bayan haƙƙin Allah ya wajaba a ciki ka ƙi bayarwa, saboda Allah ya gai a Ƙur'ani yake cewa wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda, wanda suke taskace zinariya da azurfa da dukiyar da Allah ya ba su, wala yunfiqunaha fi sabilillah, ba su ciyar da ita a hanyar Allah, ba su ba da zakka, ba su cire haƙƙin Allah. Allah ya ce ana musu albishiri, fabashshirhum bi'azabin alim, ai musu albishiri amma na azaba wadda take mai tsanani da raɗaɗi. Wannan shi ne abin da yake jiran wanda bai hudda zakka. Allah ya ce a gaya maka tun nan duniya ana maka albishiri, ana sanar da kai cewa a gobe tashin kiyama akwai azaba mai tsanani da raɗaɗi wadda take ainihin jiranka. Amma idan aka sa mutum wuta, to nan ma azabar za ta ci gaba. Annabi alaihi salatu wassalam ya gai a hadithin da Imam Abu Abdullahi al-Bukhari ya rawaito cikin sahihi din shi daga Abu Huraira, Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa duk wanda Allah ya bashi dukiya bai fitar da zakkar wannan dukiyar ba, to a cikin wutar jahannama wannan dukiyar taka za a suranta ta a mayar maka da ita maciji, wanda wannan macijin ku da shi za ku rinka korayya, da shi za a rinka ma azaba, wanda maciji ne saboda tsananin dahi kolo ga kan shi wanda babu gashi a ciki. Sannan zai rinka cafkar mutum yana kama shi da sassan jikin shi, musamman abin da ya shahi muƙamuƙin shi da abin da ya kama da wannan. Wannan haka za a yi ta mutum azaba a cikin wuta da wannan macijin saboda baya bayar da zakka. Sai Annabi ya karanta maganar Allah da yake cewa wala yahsabanna alladhina yabkhalun bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum. Wayanda suke rowa, suke taurin hannu, suke matsolanci, ba su hudda zakka, kada su yi tsammani dukiyar da Allah ya ba su da falalar da Allah ya ba su kuma ya ƙyale su ba su hudda zakka, su yi tsammanin alheri ne wannan gare su. Allah ya ce bal huwa sharrun lahum, wannan dukiyar sharri ce gare su. Sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm alqiyama, za a laulaye su da wannan dukiyar da suka ki hudda zakkanta a gobe tashin kiyama. Wanda laulayewa din shine za a mai da dukiyar ta zamanto maciji wanda zai rinka laulaye mutum yana mishi azaba a cikin wuta. Ya ku uwa musulmai, masu kuɗi su ji tsoron Allah, wanda Allah ya sauwaƙe musu dukiya ta ainihin hudda zakka. Mutane su san da cewa addinin musulunci ne karantar da zakka. Idan kai musulmi ne ya waje baka cire wannan zakkar. Shi yasa musulunci ya tsara wata doka cewa duk mutumin da ya ƙi hudda zakka, musulunci ya ba gwamnati izini ta zo da ƙarhi ta hudda zakkar, bayan an gama hudda haƙƙin Allah da haƙƙin talakawa, sannan kuma a ci shi tara. Ya za a ci shi tara? Annabi ya ce sai a raba dukiyar biyu, sai a ƙwace rabi, sai a kai ta baitul mali. Wanda wannan dokar da gwamnatoci suna aiki da ita, da da yawa daga cikin masu hana zakka sun shiga taitayinsu. A kwato zakkar da ƙarfi Sannan kuma a ce an raba dukiyarka gida biyu, an ƙwace rabi. Allah shi in kana so baɗi ma kar ka hudda zakkar. Baɗi ma in baka hudda ba, to irin abin da za a yi maka kenan. Ka dubi yadda waɗansu suka tara dukiya, amma talakawa na kwana da yunwa, waɗansu na kwana da ƙishirwa, waɗansu na cikin wahalar cututtuka da rashin lahiya, ba su iya sadaka, ba su iya taimako, sannan haƙƙin zakkar da Allah ya ɗora musu ma ba su bayarwa. Da muna hudda zakka yadda ya kamata, da da yawa daga cikin talakawa sun sarara. Maza ga mutum da dukiya, a ce yana da maraƙi 1000, ko gargen shi na shanu ko na awaki ko na tumaki ko na raƙumma ya ki 1000, amma baka taɓa jin ya hudda zakka ba. Bai ma jin cewa akwai wani nauyi da ya rataye a wuyan shi. Haka masu huddawa ɗin da yawa cikinsu in sun hidda, ba su hidda zakka yadda shari'a ta yi umarni. Wani in ya kamata ya hudda miliyan 1 ne zakka, to sai ɗan tsakuru wani abu ya ɗan rarraba. Wani ma in ya hudda ta daidai yadda aka ce a hudda, ya hudda, amma wajen rabon kuma bai yin yadda musulunci ke so. Kaga mutum ya laya talakawa sun yi jeri, yana ba su jikka jikka jikka, jikka biyu biyu ko jikka goma goma da sunan zakka. Talaka in ka ba shi jikka 10, matsala ɗaya ƙasashe, ko buhun shinkafa ba za ta sai mishi ba. Dan ka ba talaka jikka 10, matsala kawai ka ƙarasa shi. Saboda rudewa ma zai yi, bai san buhun shinkafa zai saye ko kuɗin haya zai biya ko kuɗin ruwa da huta zai biya. Ka cire zakka ka bayar saboda shari'a ta ce ka bayar, kuma manuhar musulunci wajen ba da zakka don magance talauci ne. Ba wai ka ba talaka abin da zai ɗanci kwana ɗaya ko kwana biyu ba ne, a so ne ake kuɗin da ke gare ka ta hanyar su a arzita talakawa. Ka cire ka ba mutum arziki mai gwiɓi mai ƙwari, idan ka hudda da yawa ka ba shi abin da zai je ya yi jari, wanda shi ma kamin baɗi ya samu abin da zai hudda zakka. Wani lokaci kaga talaka sun zo sun yi jeri suna amsar jikka goma goma ko jikka biyar biyar, ai ta turayya, wani ya karye a nan, ya je neman jikka 10 ya karye. Jikka 10 ba za ta yi mai magani ba, kuma ba za ta yaye mai matsalar shi ba. Da haka idan mutum ya hudda zakka, kada ya raba ta da son zuciya. In za ka hudda zakka, ka hudda ta tsakani da Allah. Allah ya ƙididdiga nau'ukan mutane guda takwas wanda ake baiwa zakka. Ka samu waɗansu daga cikin waɗannan nau'ukan mutane guda takwas, ka raba wannan zakka a tsakaninsu. In ka yi haka, ka sabke wajibi da farillar da Allah ya ɗoro ma. Hadha wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qumu.